Na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Iran na ci gaba da kai hare-hare ƙasashe kamar Turkiyya da Isra'ila da Saudiya da kuma Kuwait. An ɗage janazar jagoran addinin Iran marigayi Ayatollah Khamenei da aka kashe a harin haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila. A Najeriya, hukumomi a ƙasar sun dakatar da ziyarar ibada zuwa Isra'ila saboda rikicin Gabas ta Tsakiya.
Irin yanayin da aka samu a Isra'ila, kamata a soke zuwa ibada. Ai ka je ibada akwai zaman lafiya ne, ka je ibada domin abubuwa sun yi kyau ne. To an soke shi ne domin sai abubuwa sun lafa sai a ci gaba. An daɗe ana yin wannan a wasu shekaru.
Har ila yau a Najeriya, gwamnatin Anambra ta fara rage albashin ma'aikatan da suka ƙi zuwa aiki ranakun Litinin saboda goyon bayan umarnin 'yan awaren IPOB.
Wato batun maganan yanke albashi ya tabbata saboda na ziyarci sakatariya da ke Oka, kuma na ɗan tsaya haka na ɗan ji tsegumin da suke yi. Da yawa a cikinsu an yanke musu kuɗi, wasu 10,000, akwai wanda aka yanke nema 30,000. Wasu suna ganin cewa abin da aka yi din yayi daidai, wasu suna ganin cewa abin da aka yi bai daidai ba.
To akwai duk waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni duk a cikin shirin, amma da farko sai mun saurari labaran duniya tare da Badriya Tijjani Kalarawi.
Iran na ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan ƙasashe kamar Turkiyya da Isra'ila da Saudiya da Kuwait. Sai dai na'urorin kare sararin samaniya na ƙungiyar ƙawancen NATO sun kakkaɓo waɗanda ke wucewa ta Siriya da Iraki da kuma wanda ke hanyar zuwa Turkiyya.
Qatar says it was targeted by two ballistic missiles.
Sai dai wakilar BBC ta ce Qatar ta sanar da kakkaɓo makamai masu linzami da ke cin dogon zango biyu. Sai dai kuma ɗaya daga ciki ya faɗa sansanin soji da ke Al-Udaid. An kuma kai hari sansanin sojin Amurka a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, amma babu wanda ya jikkata ko hasarar rai. Tuni Amurkar ta rufe ofishin diflomasiyyar ta na ƙasashen Saudiya da Qatar da kuma Labanin. Ita ma Kuwait ta ce ta kakkaɓo makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa wanda Iran ɗin ta harba mata. Hukumomin Iran sun ɗage janazar jagoran addinin ƙasar marigayi Ayatollah Ali Khamenei, wanda aka kashe sakamakon gagarumin cunkoson da ake sa ran za a fuskanta. Sun ce za a sanar da ranar da aka tsaida. Haka kuma mambobin majalisar ƙwararrun Iran sun fara zama domin zaɓar wanda zai jagoranci ƙasar. Sun kuma ce nan ba da jimawa ba za a sanar da wanda zai gaji Ayatollah Khamenei, to amma kuma sun yi gargaɗin ƙasar na tsaka ne da yaƙi.
Iran's leaders, their offices, their security forces are under attack.
Wakilar BBC da ce jagororin Iran da jami'an tsaro na fuskantar hare-hare, to amma a yau sun aike saƙon ci gaba da aiki. Ba wai ga janazar Ayatollah kaɗai za a yi ba, har ma da zaɓar wanda zai gaje shi. Isra'ila dai ta yi gargaɗin duk sabon jagoran da zai jagoranci ƙasar wanda kuma zai gaji Alhamna'i, ya kuma ce zai ci gaba da barazana ga ƙasar da Amurka, to babu ɓata lokaci za su murƙushe shi. Rahotanni na cewa an kai wa jirgin yaƙin Iran hari a tekun wato Sri Lanka, lamarin da ya sa ya nutse. Sojin ruwa da na saman Sri Lanka sun yi nasarar kuɓutar da sama da Iraniyawa 30 wanda ke cikin jirgin samfurin Iris Dena, ana kuma neman sama da mutum 100 da ba a san inda suke ba. Tun da fari rahotanni na cewa tankokin mai na can sun cunkushe a mashigar Hormuz sakamakon hana hakan da Iran ta yi.
The latest is the intelligence we have from Lloyd's List Intelligence, who, of course, are specialists in this sort of thing.
Wakilin BBC ya ce rahotannin kuma da bayanan da ke shigowa sun tabbatar tankokin mai kusan 200 sun gagara matsa ko nan da can a mashigar Hormuz. Wasu na ta babar ko su juya inda suka fito. Gwamnatin Sri Lanka dai ta musanta rahotannin da ke cewa an kai wa jirgin hari, to amma kuma ta tabbatar da aikin ceton. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar sufuri a Rasha ta ce a jiya Talata an kai wa tankar gas ɗin ƙasar hari a tekun Mediterranean inda ta kama da wuta, sun kuma kira harin da na ta'addanci a tekun ƙasa da ƙasa.
Ma'aikatar ta zargi wani jirgin ruwa maras matuki da ba shi da suna mallakin Ukraine da aka kai harin a tekun ƙasashen Libya da Malta. Bidiyon da aka wallafa a shafin intanet ya nuna tankar mai mai suna Arctic Metagas na ci gaba da ci da wuta, inda bakin hayaki ya toroko a sararin samaniya. Sai dai an yi nasarar kuɓutar da ma'aikata 30 da ke jirgin, wanda ma'aikatan Rasha da Malta suka yi. Jirgin da ya taso ne daga Rasha inda ya nufi gabar Murmansk. Wata babbar jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta kai ziyarar bazata garin Dilin na jihar Kordofan a Sudan ta Kudu a wani mataki da ake ganin gagarumin aikin jin kai ne. Mai tsaya wato mai tsara ayyukan jin kai a Sudan ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Dennis Brown, ta ce farar hula sun sha bakar wuya da tashin hankalin da ya daidaita yankin. Dennis ta yi kiran a buɗe hanyoyin da agaji zai isa ga farar hula da gargaɗin halin jin kan da ake fama da shi a Sudan ta Kudu ya wuce duk yadda ake bayyanawa. Kusan shekaru 3 kenan dai garin yake hannun 'yan tawayen da ke fafutukar 'yantar da yankin da kuma 'yan tawayen RSF waɗanda suka yi masa ƙawanya. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da ta karanto mana labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a farkon shirin, Iran na ci gaba da harba makamai masu linzami a yankin Gabas Tsakiya a yayin da Amurka da Isra'ila ke ci gaba da kai mata hare-hare. An kakkaɓo jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da ta harba zuwa Isra'ila da Saudiya da kuma Iraki, sai dai ta yi nasarar kai hari kan wani sansanin sojin saman Amurka da ke Qatar. Ga rahoton Amina Sale Ɗantata.
Kuwait ta ce tana tarbe jerin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da aka harbo mata. Ƙasar Cyprus kuma ta yi maganin wani abin da ake zargi a kusa da sararin samaniyarta. Yayin da rikicin ya shiga kwana na biyar, rundunar sojin Amurka ta ce ta kai hari kan wurare kusan 2,000 a Iran tun bayan fara yaƙin. An ba da rahoton wata gagarumar fashewa a Tehran, inda Isra'ila ta ce ta fara faɗaɗa kai hare-hare a wurare daban-daban. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya zargi shugaba Trump da yin lugudan bama-bamai kan teburan tattaunawa cikin ɗacin rai tun bayan ƙaddamar da lugudan bama-bamansu na haɗin gwiwa da Isra'ila. Ta ce ta yi raga-raga sosai da na'urorin tsaron sararin samaniyan Iran, kuma ta tarwatsa jiragen ruwan sojan Iran guda 17. Kwamandan babbar cibiyar harkokin sojin Amurka, Admiral Brad Cooper, ya ce Iran ta mayar da martani da makamai masu linzami sama da 500 da jirage marasa matuƙi 2,000. Yayin da yaƙin ya shiga kwana na biyar, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare kan gwamman cibiyoyin ba da umarnin soja a Tehran.
To a gaishe da Amina Sahalu Ɗantata. To a wani labari mai kama da wannan, hukumomi a Najeriya sun dakatar da duk wata ziyarar ibada da Kiristocin ƙasar ke kaiwa Isra'ila sakamakon matsalolin tsaro da ke tasowa daga rikicin da ke ƙara ta'azzara a Gabas Tsakiya. Hukumar shirya ziyarar ibadar da haɗin gwiwar hukumomin gwamnatin sun kuma tabbatar da dawo da duk 'yan ƙasar da ke can saboda tseratar da rayukansu. Dakatarwar ta kuma shafi duk ziyarar ibada da hukumomin gwamnati da na masu zaman kansu ke shiryawa. Reverend Joseph John Hayab shine shugaban ƙungiyar Kiristoci ta kan rashin arewacin Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Jama'a za su tuna da cewa cikin kwanakin nan da sun wuce an samu rashin jituwa tsakanin gwamnatin Iran da Amerika da Isra'ila wanda an kai hare-hare. To a daidai lokacin da ake kai hare-hare ɗin nan, akwai Krista daga jihohi daban-daban sun je domin aikin ibada a Urushalima. Kungiya da ka wato ita hukuma da ke lura da sha'anin zuwa ibada ta yi rawan gani, domin da zara ta gane akwai damuwa sai ta yi ƙoƙari ta kikiro dukkansu suna cikin Urushalima, aka dawo da su zuwa Jordan, aka shirya jirgi ya doke su daga Jordan zuwa Turkey, da aka samu jirgi daga Turkey ya kwashe su duka zuwa Lagos, waɗanda kuma sun zama na shiyan arewa sai aka zo da su jiya da safe. Duka kowa ya dawo cikin ƙoshin lafiya, babu wanda ya samu wani cuta, amma dai an yi wannan ne domin a tsare su daga wannan hare-hare da ke tasowa.
To kenan daga yanzu an soke Zuwa wannan ziyara na ibada kenan.
Eh, a irin yanayin da aka samu a Isra'ila kamata a soke zuwa ibada. Ai ka je ibada akwai zaman lafiya ne. Ka je ibada domin abubuwa sun yi kyau ne. To an soke shi ne domin sai abubuwa sun lafa sai a ci gaba. In an daɗe ana yin wannan a wasu shekaru kuma wannan ba zai zama daban ba. Na yaba wa gwamnati da kuma ita hukuma domin ya nuna cewa sun san abin da ya kamata sun kuma aikata abin da ya kamata.
Shekarun baya da aka samu irin rikici makamancin wannan, akan sauya ƙasar da ake zuwa irin wannan ibada. Shin a wannan shekarar ma za a hakan ko kuma dai za a jira wannan ya lafa ne a ci gaba da zuwa Isra'ila ɗin?
Akan je wannan tafiya a batch batch ne. To waɗanda sun je yanzu sun samu kansu cikin wannan hali. In abubuwa sun kwanta, komai ya kwanta, da taimakon Allah za a sake samu yardan gwamnatin Isra'ila domin a ci gaba da tafiya. In kuma ya faru